وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara haɗuwar mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano, a wannan yammaci na 2 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 9, shekara ta 2024 miladiya. Magana wannan yammaci na ranar Alhamis don ci gaba da karatun littafinmu na Umdatul Ahkam min kalami khairil anam alaihi salatu wassalam, littafin da babban malami Abu Muhammad Abdulgani ibn Abdulwahid al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya kansa da rahama. Wannan daji shine karatunmu na nawa?
20.
To, karatunmu na 20 a cikin wannan littafi mai albarka. Sannan kuma muna hadisi na 65 a yadda yake a hannuna. Za mu tashi hadisi na hadisin Aisha, hadisi na 65 a cikin wannan littafi. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: الحديث الخامس والستون. مؤلف littafin ya faɗa, ya ce hadisi na 56, na biyar da biyar. عن عائشة رضي الله عنها قالت: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر. وفي لفظ لمسلم: ركعة الفجر ركعة الفجر خير من الدنيا وما فيها. رواية متفرقو إمام البخاري يفتر ديتا كتاب التهجد، kamar yadda Muslim ya fitar da ita a kitabu salatin musafirin. Wannan riwaya da aka ce wa fi riwayatin kuma Muslim ya fitar da ita shi ma a cikin kitabu salatin musafirin. Hadisi ne na Aisha wanda mun yi tarjamar Aisha a baya. An rawaito daga a gare ta, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace: lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana tsananta kulawa ga wata sallah ta nafila ba kamar yadda yake wato kulawa da kiyaye rak'atul fajr. Muna gane ha? Ba sallah da Annabi sallama yake kiyaye ta, yake kulawa da ita a cikin sallolin nafila kamar rak'atul fajr. Shine manzala lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallama bai kasance ba ala shay'in min nawafil, akan wani abu na daga nafiloli, ashadda ta'ahudan minhu, da ya fi tsananta kiyayewa sama da ita raka'atul fajr. Ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atul fajr, da yake tsananta kiyaye wannan sallolin kamar raka'atul fajr dukkan nafilfili. Duk wata nafila da ka sani, da rawatib da shafa'i da wutri da sallar tahajjudi da kowaye, manzon sallama ya fi tsananta kulawa da sallar raka'atul fajr. Sallah ce take da kima, nafila ce mai ƙwarin gaske. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin riwayar Muslim sai ya ce: raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kaga wannan raka'o'in da ake guda biyu na alfajir kafin a zuwa a yi sallar asuba, to ta fi a baka duniya da abin da ke cikin duniya. Yanzu bari ma misali na gwari-gwari da za a gane. Gaba ɗaya kuɗin da yake cikin Najeriya, mallakar Najeriya da mallakar masu kuɗi da mallakar talakawa, ka haɗe shi a waje ɗaya, da gidajen da suke da shi, kadarori, komai da ka sani a duniya, to wannan raka'atul fajr abin da zaka samu idan ka yi ta ya fi a baka wannan. Ko bari ma gajeren takadiri da zai fi zuwa ƙwaƙwalwa. Samun raka'atul fajr ya fi a baka biliyan 10. Wannan ɗan ƙaramin misali nawa. Na tabbatar ku duk wanda ya san cewa duk asuba zai samu naira miliyan 1 kawai, ba zai fashi ba. Mai kasan shi ɗan Najeriya kamar misali mai kuɗi zai buga ne. Muna gane Ya waɗansu ɗan Zariya ne suke yi wa 'yan Kano a zambo. Sai wani ɗan Najeriya, ɗan Kano ya faɗi shi ne aka yi tashi tashi, wani ya dawo ne. Ya tashi kawai ya ɗauko ya duhu yana karkaɗa mai hanci kawai sai ya miƙe. Shi sa ne misalin da kuɗi ina ba ta gane. To duniyar nan gaba ɗaya da abin da ke ciki, to ka samu raka'atul fajr ya fi a baka. Ya wato ka samu raka'atul fajr ya fi a baka duniya da abin da ke ciki. Ba wanda zai yi irin wannan misali sai wanda yake da imani. Wata rana wani malami ya magana ya ce da miliyan 500 ta haram gwanda naira 500 ta halal. Wani ce kai malam ka dai duba. Ita miliyan 500 ta haram ina za ta kai ka? Wuta za ta kai ka. Ita kuma naira 500 ta halali aljanna za ta kai ka. Ya za a yi haɗu? Ba za su haɗu ba. Amma mai imani ne kawai yake wani. Shi sa Allah da kansa in yi misali sai ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alim. Allah ya ce wannan misali ne nake buga shi ga mutane, amma ba mai iya fahimtar wannan misali sai wanda suke da ilimi. Muna gana da ya ce mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana al-buyuti labaytul ankabuti law kanu ya'lamun. Inna Allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay innahu huwal azizul Hakim. Sai ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Allah ce misalin waɗanda suka riki wani a matsayin abun bauta kuma bayan Allah, to misalin sa daidai yake da gizo-gizo da ya riki wannan gidan nasa, wannan ɗan zare-zaren nasa. Wannan gidan yana da ƙwari. Shi sa Allah ce wa inna awhanal buyuti la baitul Ankabut. Mafi raunin gida shine gidan wannan gizo-gizo. Amma lau kanu ya alamu da sun sani. Allah ya ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay. Duk abin da suke kira kuma bayan Allah, Allah ya sani shi. Innahu huwal azizul Hakim. Sai Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas. Irin wannan misalin ina buga shi ga mutane, amma ba kowa zai gane ba. Wa ma yaqiluha illa al-alimun. Ba wanda zai gane sai masani. To wannan shine manzo Allah ya ce rak'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. To idan mun kalli wannan hadisi, akwai abubuwa da za mu koya, za mu fahimta guda biyar a ciki. Na farko, takidul istihbab li hadhihi salat, wato ƙarfafa mustahabbancin wannan sallah, wal muhafazatu alaiha, da kuma kiyaye ta. Lalle mu riƙa kulawa da rak'atul fajr saboda tana da lada da yawa. Abu na biyu, anna hadhihi sala wa in ta'ahadaha sallallahu alaihi wasallam wa lam yatrukha safran wala hadran laysat biwajiba li qawli Aisha min an-nawafil. Manzo Allah ce duk da wannan matsali da wannan sallah take da shi, manzo Allah yana yawan kiyaye ta, ma'ana yana yin ta, baya barin ta a halin tafiya ko a halin zaman gida, amma ba wajiba bace. Idan an cewa ba wajibi bace, dan ba kai ba baka da zunubi. Amma in kai kuma kana da wancan ladan da aka faɗa cikin hadisin Muslim, ina fatan mun gane. Yace saboda Aisha da kanta ta ce ta kira ta da nafila. Abu na uku, bayanu fadli hadhihi sala. Wannan hadisin ya gaya mana falalar wannan sallah, wa annaha min afdali sunani in lam yakun afdalaha. Wato ita wannan sallar ita ce mafi falalar nafiloli, tana daga cikin mafi falalar nafiloli kuma ba ta zama ce tafi kowace ba. Abu na huɗu, wato zammu man ahmala sunana kullaha, zargi ga wanda yake ƙyale nafilfiloli baya yi. Da haka in ka ji nafila ka ringa idan baka san ranar mutuwa ka ba. Abu na biyar, bayanu sa'ati fadlillahi wa rahmati, bayanin yalwa falalar Allah da rahmarsa. Idh yu'ti 'ala al-yasir min al-amali al-ajr al-kathir al-wafir. Yayin da Allah dan aiki kankani sai Allah ya baka lada mai yawa kuma cikakke. Domin raka'atul fajr gaba ɗaya ta ba za ta minti 5 ba, ta yawa minti 10. Domin za ka karanta ko dai karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, ta biyu kuma Fatiha da qul huwallahu, ko karanta qulu amanna billahi, muna gane da falan ma ahassa Isa minhum kufra. In ma za ka fita ta Malikiya, Fatiha ko za ka karanta. Da Allah mun gane?
To amma a tare da haka sai Allah ya bayar da mai lada mai yawa a kanta. Da haka mu ringa kiyaye ta. Malam ya ce ga wata fa'ida. Qala shaykhuna faqihu zaman al-Uthaymin, malamin mu masanin fiqh wato Uthaymin, ya ce wajhu munasabati wa hadithai Ibn Umar wa Aisha عن الرواتب في باب صلاة الجماعة بيان أن صلاة الجماعة إنما تشرع في الفرائض دون رواتبها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصليها في بيته. Abin da ya sa kuma bayanin Aisha a hadisin Abdullahi Umar ne magana akan salloli da rawatib na azhar da na magriba da na isha'i, ai yayi a baya ko satin da ya gabata. To dalilin yin haka da aka sa su a cikin babin sallar jama'a, to dan a sani su ma fa an shar'anta su, ko da su ba wajibi ba ne, amma sai dai manzon sallama ya fiye yin su a gida, a cikin gidansa, domin gida ma ana raya shi da mai da nafila. Mun gama da babu sallar jama'a ko? Sai babul adani, babu kiran sallah. Kiran sallah shi ma koyansa ake, ba kawai mutum yana tsufa ya zo samu wani masallaci kawai ya tare hanya ya rinka kiran sallah yadda yake so ba. Koya ake, sai ka koya sannan za ka yi. Malam ya ce al'adanu lughatan, kalmar adan, kalmar kiran sallah a yaren larabci abin da ke nufi al'ilam shine shela ko sanarwa. Muna gane? Shi yasa Allah ya ce wa adhin fin nasi bil hajji, ka shelanta ka sanar a cikin mutane da aikin hajji cewa wajibi ne akan kowa sau ɗaya. Wani gurin ya ce thumma adhana mu'azzinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun, cikin suratu Yusuf. Sannan mai shela ya shela ya ce ya ku taron fatake, a cikin ku akwai wanda ya sata, lalle ku barayi ne. Isa wani gurin ya ce wa adhanun minallahi wa adhanun minallahi wa rasulin, wannan shela ne daga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wani gurin ya ce fa'adhana mu'adhdhinun bainahum al-la'natullahi 'ala adh-dhalimin. Sai mai shela mai kira zai yi kira ya ce tsinuwar Allah ta tabbata akan azzalimi. Kaga ɗin nan azanun da ma'anar mai sanarwa ko shelanta. Shi yasa wani gurin ya ce wa ista'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Amma wa shar'an, a shari'a me ake nufi da al'adhan? Shine al-i'lam bi dukhuli waqti wa huduri waqti salati al-mafruḍa bi dhikrin makhsus. Shine sanar da lokaci yayi, ma'ana lokacin sallah yayi ta farilla, da wani zikiri keɓantacce. Ma'ana shi kira sallah akwai iya kalmomin da ake amfani da su, ba dukkan kalmar da take mai kyau a musulunci zaka ɗauko ka sa a wurin ba, a'a, akwai yadda ake yi. Man gane? Waqad shuri'a fi sanati al-ula min al-hijra, an shar'anta yin kiran sallah a shekara ta biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hina mastashara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashaba fi talabi tariqatin ya'rifuna biha dukhul al-waqti. Yayi shawara da su, ya za mu samu ta hanya da za mu rinka sanar da cewa lokacin sallah ya zo, liyatu ila salah, dan kowa ya zo zuwa ga sallah. فوقع لبعض الصحابة رضي الله عنهم في الرؤيا فأقره رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai wasu sahabbai suka yi mafarkin cewa ga yadda ake kiran sallah. Muna gane ha? Hadisi suna nan ga yadda ake kiran sallah, kuma manzo Allah ya tabbatar da su. Shi kiran sallah na farko ya samu wato kalmar tauhidi a ciki. Akwai kalmar tauhidi kala kala. Muna gane ha? Akwai kalmar girmama Allah subhanahu wataala, sannan wa ithbatu sifatil jamali wa nu'util jalal, sannan kuma ana tabbatarwa da Allah dukkan wata siffa mai kyau da siffa mai girma. Sannan a cikin kiran sallah wa shahadatani tathbutani tauhid al-khalisa wa risalata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, faɗin ashhadu an la ilaha illallah da kuma ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wannan kalmomin suna tabbatar da tauhidin Allah tsarkakakke wanda ba a haɗa shi da komai, da kuma saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda kace ashhadu an la ilaha illallah, ka kaɗai ta Allah. In kace wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ka tabbatar da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Wa du'a ila al-falah yushiru ila al-ma'ad wal jaza. Kiran da ake mutane zuwa ga al-falah, hayya 'ala al-falah, wannan yana nuna cewa akwai ranar alkiyama kuma akwai sakamako a ranar alkiyama. Da haka zo ka yi aiki na gari don Allah maɗauki sarki ya saka ma da sakamako na gari a ranar alkiyama. Shi sa Ibn al-Mulaqqin a cikin littafin da wannan littafin sharhi shi ma al-ilamu bi fawaid umdat al-ahkam yake cewa shi kiran sallah kalma ce da ta tattaro aqidar imani, kalimatu jami'atu li aqidatil imani, wato kalma ce da ta tattaro dukkan wata aqida ta imani. Ibn al-Mulaqqin ya ce fa awwaluha, farkonta, ithbatu dhati wa ma tastahiquhu min al-kamali wat tanzih, tabbatar da zatin Ubangiji da abin da zatin ya cancanta na cika da kuma tsarkakewa. Sannan thumma ithbatu wahdaniyya, sannan tabbatar da kadaitar Allah. Thumma ithbatu risala wan nubuwa li nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sannan tabbatar da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma du'a ila salat, sannan kira zuwa ga sallah. Wa ja'alaha aqiba ithbatir risala, kira zuwa ga sallah ya biyo bayan tabbatar da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kaga sai me? Ashhadu an la ilaha illallah. Bayan ka faɗa su biyu sai ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sannan sai me? Hayya ala salat. Sai ne sai ce ita sallar an sace ne daga tabbatar da risalar manzon Allah sallama, sai me? Sai sallah. Me yasa aka haka? Malam ya ce li anna ma'rifata wujudiha min jihatihi la min jihati al-aqli. So ake a tabbatar ma da cewa sanin da kai cewa sallah wajibi ce akan ka ba wai da hankali ka gano ba, a'a, ta hanyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To tunda ku ta hanyar sa ne, dole sai ya koya ma yadda ake yi. Shi yasa malamai suke rubutu akan sifatu salatin nabi dan a san yadda annabi yake sallah. Sahabbai in sai ga mutane kamar haka sai su ce bari mu koya muku yadda manzon Allah yake sallah. Sai su tashi sallah, saboda sallah bayan an karanta ta kuma sai an yi ta practical. Shi yasa idan muka zo waɗansu abubuwan a sallah dole sai an fito an yi su dan kowa ya tabbatar ya iya. Zan gaje lahira ba wai baka iya sallah ba akwai matsala. Saboda akwai mutanen da yawa da za su yi sallah amma ba su yi ba. Manzo Allah yana cikin masallaci, wani zai ce yayi sallah, ya je manzo sallama sallama, yana mai sallama, bayan ya ansa sai ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma kai sallah, lalle kai ba kai sallah ba. Aka yi hasu uku, da ƙarshe ce ya rasulullah la usilu gaira, ba zan iya wata tafi wannan kyau ba. Sai manzo Allah ya koya masa. Da haka sallah koya ki ba kawai ka taso ga masallacin uban gidan uban a unguwar ku ana yi kai ma ka jira ba. Isa za ga hatta kiran sallah za ga da yawa lalata shi ake, da yawa lalata shi ake. Da haka dole sai an daure an koya. Thumma du'a ila al-falah, sannan sai kira zuwa ga tsira, wa huwa al-fawz wal baqa, shine tsira, rabauta da kuma wanzuwa. Wa fi ish'arun bi umuri al-akhirati min al-ba'th wal jaza. Shi wannan hayya al-falah yana nuna ma cewa akwai al'amura a lahira na za a tashe ka kuma za a yi masa sakamako. Domin ba ka misala ce taho zuwa ga rabauta, ashe akwai aikin da ba rabauta ba ke. An ce taho zuwa ga rabauta, ashe akwai aikin da ba rabauta ba ke. ثم قرر بإقامة الصلاة للإعلام بالشروع فيها. Sannan kuma aka maimaita kiran sallah, iqama, dan a nuna mata an fara sallah yanzu kuma. Bayan an kira ka an ce ka shirya, to kuma za a yi iqama dan a sanar da kai to yanzu an fara sallah. Wa huwa mutadamminu li ta'kid al-iman, ita ma iqama ta haɗu ne akan ƙara tabbatar da imani. Nabbaha ala dhalika Qadi Iyad wa huwa min an-nafa'is. Al-Qadi Iyad shi wannan bayanin, kuma wannan yana cikin abubuwa masu tsada. الحديث السادس والستون عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أمر بلال أن يشفع الآذان ويوتر الإقامة. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan, kamar yadda Muslim ya fitar da shi a Kitabus Salat. Daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, yace umira Bilal. Wannan umira, muna gane da ya ce an umarci Bilal An umarci Bilal da yayi kiran sallah biyu biyu. Waye umarce shi? Ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sahabi ce umira fulan, yana nufin annabi ya umarce shi sallallahu alaihi wasallam. An yashfa al'adana, manzon Allah ya umarci Bilal, zaka kiran sallah to ka ringa yin shi kiran sallah biyu biyu ake yi. Wa yutir al-iqama, ita kuma iqama ɗaɗɗaya ake yi. Muna gane ha? Allahu akbar, Allahu akbar ɗaya, Allahu akbar, Allahu akbar kai biyu. Ashhadu an la ilaha illallah a kiran sallah biyu. Ashhadu anna muhammadar rasulullah biyu. Hayya ala sala biyu. Hayya ala fala biyu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Shi kiran sallah biyu shine ai an yashba'a, yayi biyu biyu shi kiran sallah. Wa yutir al-iqama, iqama kuma ya daidai. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamati salatu, qad qamati salat. Nan gurin ake maimaita su. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Mun gane? Idan mun kalli wannan hadisi, za mu ga a fikin hadisi annal adana wajibun, shi kiran sallah wajibi ne alal musallina, ga masu yin sallah. Wal iqamatu kadhalik, ita ma iqama wajiba ce. Na uku, al adanu shaf'an, shi kiran sallah ana yin su biyu dan a tabbatar da cewa na nesa ya ji. Al iqamatu witran, ita kuma iqama ɗaya ce, li anna halil hadirina fil asli wa ghayrihim fi tab'iyya. Ita iqama ɗaya ne saboda ita iqama na wanda suka zo masallaci ne za su yi karatu, suna nan kowa ya ji, su ne asali. Amma daga baya za a yi iqama don wani kuma ya ji kuma ya taho. Al-hikmatu fi tashri' al-islami, akwai hikima a cikin wato shari'a ta musulunci. Malamai sun yi saɓani akan kiran sallah, amma zancen da ya fi inganci shine kiran sallah wajibi ne. لأن ظاهر الحديث يدل على وجوب الآذان من حيث أنه إذا أمر بالوصف لزم أن يكون الأصل مأمورا به. لك حديث ya nuna umarni, dan haka umarni ne shi. Shi sa Albani a cikin Tamamul Minna da mai Fiqh Sunna, kasan muna da Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq, akwai kuma Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik. To Shaykhul Albani yayi waɗansu gyare-gyare a cikin shi Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq. An ce lokacin da ya gan shi ya rubuta mai gyare-gyare, ya bashi gyara da bai gyara. Shi kuma Albani sai ya zo ya gyare-gyare wajen 500 a cikin Tamamul Minna a cikin mujalladi guda. Sai sa mai suna Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. Kullum zan faɗi Tamamul Minna sai kuma Tamamul Tawfiq ya zo mu. Littafin da Professor Sani Umar Rijiyar da ya rubuta ne ke na karantar da shi, na saba da shi. Shi littafin Tamamul Tawfiq fi Sirati Siddiq, tarihin sai na Abubakar ne da ya rubuta. Na karantar da shi a wani masallaci a can a Ƙofar Ruwa. To na zan ce Tamamul Minna sai in manta ce Tamamul Tawfiq, Tamamul Tawfiq. To Albani a cikin Tamamul Tawfiq a shafinsa na 144 ya fi wata magana da mai fiƙin sunna ya ce ai shi kiran sallah wa huwa wajibun aw mandubun, shi ya kai shi ya ce kiran sallah wajibi ne ko kuma mustahabi. Shi ne Albani ce mai yiwa malam bai samu dama da ya kamata ya haƙƙaƙe magana akan wannan ba. Malam Albani ya ce ai shi kiran sallah wajibi ne, ai shi iya daga cikin sha'air na addini, dan in an zo gari ba a ji kiran sallah ba ana iya yaƙar gari, ba ku ai wajibi ne. Kamar ya tabbata hadisi. Malam Albani ce wa thabata al-amru bihi fi ghairi ma hadithin sahihin. Hadisai ingantattu sun tabbata wajen da manzo Allah sallallahu alaihi yake umarni da ayi mai ayi kiran sallah. Har ma ke cewa wujubu yathbutu bi aqalli min hada. Ai wajibcin abu yana tabbata da kaɗan, wato ƙasa da hadisan da suka tabbatar da cewa kiran sallah wajibi ne. Fal haqqu anna al adana fardun ala al kifaya. Kiran sallah fardu kifaya, ba kowa ne zai kiran sallah ba, amma wajibi ne a gari a tabbata ana kiran sallah. Wajibi ne a unguwa a tabbata ana jin kiran sallah.
Ba daidai ba ne. Yanzu wata fitina da ta same mu, da duk inda za a yanka fili a siyar sai an ce ga filin masallaci. Amma yanzu mutum sai zo yanka katuwar gona ya siyar, ba zai ba da filin masallaci ba. Shi sa za ka yanzu filayen masallatai da suke unguwa individual ne suke siya. Amma da za a ba da filin makaranta, za a ba da kaza, in gwamnati za ta yi, za ta yi wannan. Da in ma individual ne zai wannan, amma sai dai gwamnati ta yi. Amma individual baya yi. Kuma musulmi ne za su haɗu, to ina gurin da za su dinga sallah? Da haka sai kun haɗu ku haɗa kuɗi ku sai fili ku gina. Shi sa ga yanzu masallacin mu na individual, saboda me? Su masu yanka gurin ba ma sa sa wannan a ransu. Kuma alama ce in kana so ka gane nan gurin gurin masu imani, za ga sun yi masallaci. Sai ko a kasuwa ko dutse ne sai sun kewaye sun ce nan musalla ne. Kuma wannan shine wajibi. Amma yanzu mutane Allah ya hore musu za su yi gonar da za su yanka fuloti 1000, amma ba za su iya bayar da fuloti guda ɗaya a matsayin na masallaci ba. Sai dai mutane ku ringa siya kuna gina. Ba laifi ba ne hakan, amma su me yasa ba za su yi ba? Allah ta'ala shi da mu. Malam ya ce ga waɗansu fa'idoji. Qala al-hafiz fi Fath al-Bari, Hafiz Ibn Hajar a cikin Fath al-Bari ya ce qila fil hikmati fi tathniyati al-adhan wa ifrad al-iqama. An aka ce hikima cikin cewa kiran sallah ya zama biyu biyu, iqama ta zama ɗaya ɗaya. Innal adana li'ilamil ghaibin, domin shi kiran sallah ana sanar da wanda bai zo masallaci ba ne, dan kai tattali ka shirya. Shi za ga in an kiran sallah ana ba da minti 10, minti 15 kafin kuma a tayar da sallah, dan kowa ya shiga ban daki yayi alato masallaci, ko ba haka ba? Yace sai ya ce fa yukarraru li yakuna awsala ilayhim, shi sa ake maimaita dan ya zama ya isa zuwa ga waɗanda ba sa nan din. Bi khilaf al-iqamati fa innaha lil hadirin, sabanin iqama wanda suka zo masallaci ne liman ya shiga gaba za a tayar, su ake sanarwa. Sannan abu na biyu, iya daga cikin hikimar kiran sallah izharu shi'aril islam, bayyanar da alama ta musulunci, dan kiran sallah yana cikin sha'airul islam. Sannan wa kalimatul ikhlas, da kuma kalmar tauhidi, wa ithbatur risala, da tabbatar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida da uku da za mu samu, in ka ji hadisi an ce ma umira ko umirna ko nuhina, raji'un ila nabi sallallahu alaihi wasallam, yana dawa ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan istila'i ne ga mamme ga malaman hadisi da malaman usul da kuma malaman fiqh. Abu na huɗu, kurakuran da ake a kiran sallah ga su kamar haka. Na farko, maddul hamzati min ashhadu fa yakhruju ila al-istifham. Kalmar ashhadu ba a mata madda. Idan ka ce ashhadu, ka ce zan shaida. Yalla mun gane ba muna cewa ne wani kiran sallah ba. Ashhadu an la ilaha illallah. To wannan kana cewa shin na shaida cewa ba abun bauta bisa cancanta sai Allah, kaga baka shaida ba, tambaya kake, ya zama istifham. Abin da aka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu abun bauta bisa cancanta sai Allah. Ashhadu kawai, ash daure shirin din zaka. Amma kace ashhadu ya koma istifham. Shine kuskure na farko da masu kiran sallah ya kamata su gyara. Kuskure na biyu, maddul ba'i min akbar. Muna gana maddul ba'i min akbar, sanya alifi tsakanin ba'un da ra. Allahu akbar. Wannan atiblu kenan, ganga kenan. Kaga ka san me ka faɗa, kai da cewa Allah ganga. Kaga kuma jam'i na ganga. Abu na uku, alwaqfu ala ilaha wa yaftadi'u illa Allah fa huwa lafzun kufriyyun. Kuskure ne kace ashhadu an la ilaha, ka tsaya sannan ka ce illa Allah, domin ya zama aqidar ka la ilaha ba wani abun bauta, to ka zama har ne ka kuma kore duk wani abun bauta kake so ka tabbatar wa da Allah. Da haka sai ka haɗe ashhadu an la ilaha illallah, sai ka haɗe ashhadu an la ilaha illallah.
Na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai wa? Sai Allah. Shi sa suka ce kalma ce da take da rukuni guda biyu. Akwai annafiyu a ciki, akwai al-ithbatu. Annafiyu sai ka kore dukkan wani abun bauta, ka ce bai cancanci abun ta masa ba, sai ka ce Allah ne kaɗai cancanta. Kaga shine ithbatu. Kuma ayoyi da yawa sun zo da wannan magana. Innani bara'un mimma ta'buduna illa alladhi fatarani. Na yi tawaye ga duk abin da kuke bautawa sai dai wanda ya halicci, ya kage halitta ta, shine mai tawaye. Laqad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Faman yakfur bit taghut, kaga la ilaha illa, wa yu'min billah shine illa Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Allah ya sa muna gani. Abu na gaba, annan nutqa bil ha'i min as-salah yaj'aluha as-salah huwa du'a'un ila an-nar. Muna gane? Idan zaka ce salah, ita in ka je ƙarshe hayya ala salam, haka ake. Kar ka je kara wani ha a gaba, sai kuma kamar kana kanka addu'ar shiga wutar ne. Sala da ka sai ka ce hayya ala salam, wannan satin ya fito cewa akwai wani harafi a gaba. Amma ka ce hayya ala sala, sala ka tsaya iya nan, kamar kana wa kanka addu'a ne da shiga wuta. Kuskure na gaba, an yubaddala ha usalati ha'an. Za ka ce hayya ala salah, wannan ibri na nan da suke a sai dai ha'u ya fito, kar ya zama ha, sai dai zama ha. Hayya ala salam, kaga ya fito haka, ka fita daga wuta ko baka canja wannan ha'u din ka mai shi haka ne ba. To abu na biyar na gaba kai, ikhfa'uhum ash-shahadatayn hatta la tusma'. Akwai gurin da ake koyi waɗansu kalmar shahada, ashhadu ɗin nan a koyi wata har ya zanto ba a ji. Kuskure daga raf'u sauti bis salati was salami ala an-nabi ba'da al-adhan. Bayan ka gama kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, to ka gama kiran sallah. Duk addu'ar da zaka yi asirri zaka yi ta. Amma wani kuma sai fara Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammati was salati al-qa'ima ati Muhammadan lil wasilati wal fadila wa ba'athu Allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad, innaka la tukhlifu al-mi'ad da'if. Ya wa'adta ake tsaya. To wannan addu'ar kaga zaka yi salatin annabi, za ma karanta raditu billahi rabban, zaka yi rabb hadhihi da'wati tamma. To wannan ana yin su ne a sirri, ba a sadar da su da kiran sallah. Amma wani yana kan dan mumbarin kiran sallah na a nan zai fara Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, haka zai yi ta. To kuskure ne sadar da wannan da kiran sallah. Kawai kana gama Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, to shikenan. Yalla mun gane? Addu'ar da zaka kuma kar ka yi ta a speaker, ka riga ka sauko sai ka je ka addu'a. Dama addu'a ba Allah yake roƙa ba, shi ma abin da yasa kiran sallar aka daga dan ana so mutane su ji ne. Sahabbai in sun tafi Annabi sallama, in sun yi tudu sun yi gangare, sai Allahu akbar, shi subhanallah da ƙarfi. Manzo Allah ya ce arbi'u ala anfusikum, ku jiyar da kanku. Fa innakum la tad'una asamma wala ga'iba, ba ko kurma kuke kira ba, ba kuma wanda baya ji kuke kira ba. Wanda kuke kira sami'un qarib ne, yana ji kuma yana nan dab da ku da ilimin sa. Da Allah wannan gaban ma mun gane ta ko? Haka rera kiran sallah wanda har zai sa a canja haruffansa wata ma'anar ta fito, shi ma wannan ba daidai ba ne. Haka kuma az-ziyadatu fihi wan nuqsanu kadhalik, ko ƙari ko rage a cikin kiran sallah shi ma wannan bai yi ba. Abu na ƙarshe, al'adanu dakhilul masjidi, yin kiran sallah a cikin masallaci shi ma kuskure, sai dai ka fito da masallaci, amma ba a kiran sallah cikin masallaci. Shi yasa zaka da muka taso za ka ana yin wani a gefen masallaci, sai a wani guri mai taki uku nan ake hawa a kiran sallah. Masu kiran sallah ana yin sa ne a waje, ba a yin kiran sallah a cikin masallaci. Muna gane? Haka wasu malamai suka ce ba a yi. Allah ya sa mu dace. Na bai sai ku za dogon dare wannan ku je ku
Ban yi ne malam.
Inda larura abun kiran sallah ba zai kai ba, sai a yi a masallaci, amma ba larura a yi a waje. Wannan shine sunna. Wani sai ce ma a cikin harami ma a ciki ake yi. Masallacin Madina ma da a ciki ake yi. Ai ko a cikin harami aka yi abu, in dai bai dace da sunna bai dace ba. Gurin da ake kin haɗa sahu irin cikin harami. In dai mutum ya taɓa zuwa, musamman haramin Makka, in kana neman gurin da ba a haɗa sahu, daga jihar Makka. Ya wannan ya wannan ya nan, wannan ya nan, sai yan kaɗan da suka sani su suke yi. Kuma kana cikin haramin Makka za ga waɗansu suna sallama sun ja suna nafila dan mazhabin Abu Hanifa. Sannan sallar tarawih da tahajjudi banda mana da aka gyara 20 da wani abu suke, bayan 11 ce ko 13. Muna gane ha? Duk da baka ce wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, 11 ko 13. Shi kuma wancan fahimta ce na hadisin da ce salatul laili mafna mafna, sallar dare raka'a biyu ce, raka'a biyu ce. In kaga alfijir zai keto kai dai, sai suka kafa hujja da wannan. Amma Albani a cikin salatul tarawih, dukkan wata tarawih ta kai raka'a 20 da wani abu, sai da Albani ya kawo riwaya ta wata inganta. Mana ya ari Allah ta'ala ya sani. Inda larura sai a cikin masallaci, saboda bai wa abun kiran sallan ba zai fita waje ba, to sai a cikin masallaci. Amma an samu damar fitar da shi, a fitar da shi. الحديث 67 عن أبي جحيفة وهب بن عبد الله السوائي، وهب بن عبد الله السوائي قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في قبة له حمراء من عدم. قال: فخرج بلال بوضوء فمن ناضح ونائل. قال: فخرج النبي صلى الله عليه وسلم عليه حلة حمراء كأني أنظر إلى بياض ساقيه. قال: فتوضأ وأذن بلال. قال: فجعلت أتتبع فاه هاهنا وهاهنا، يقول يمينا وشمالا: حي على الصلاة، حي على الفلاح. ثم ركزت له عنزة فتقدم وصلى الظهر ركعتين، ثم لم يزل يصلي ركعتين حتى رجع إلى المدينة. أخرج هذا الحديث البخاري في صحيحه في كتاب الوضوء وكتاب الصلاة وكتاب الآذان وكتاب المناقب، في كتاب الوضوء وكتاب الصلاة وكتاب الآذان وكتاب المناقب وكتاب اللباس. ومسلم أيضا في كتاب الصلاة، باب سترة المصلي. Idan mun kalli wannan hadisin, an karɓo shi daga Abu Juhaifa, sunansa shine Wahab ibn Abdullahi Suwa'i. Muna gane ha? Shine Wahab ibn Abdullahi ibn Muslim ibn Janada, Abu Juhaifa Suwa'i. Ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen shekarunsa, kuma ya haddace hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya yi zauna gurin Ali ibn Abi Talib, ɗalibi ne na Ali ibn Abi Talib, sahabi ne, amma kuma ya zauna da Ali ibn Abi Talib bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma ya bashi wani wakilci a Kufa. Amma yana kiransa Wahabul Khair, Wahabul Khair yake ce ko kuma Wahabullah. Ya yi riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi riwaya daga wurin Ali ibn Abi Talib da Al-Bara ibn Azib. Kaga Al-Bara ibn Azib da Ali ibn Abi Talib malaman sa ne daga cikin sahabbai. Sannan mutane da yawa daga cikin manya-manyan tabi'ai sun yi riwaya daga gare shi. Muna gane? Ya mutu a shekara ta 64 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma 74. Ya rasu ne a lokacin Bishir yana Iraq. Allah ya kara yadda a gare shi. Wannan shine Abu Juhaifa, shine alkunyarsa, amma sunansa Wahab ibn Abdullah ibn Muslim As-Suwai. Ina bata mun gane. Yake cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi qubbatin, yana cikin wata kaima, wata rufa, lahu tasa hamraja min adamin, da aka yi da wato jimammiyar fata, fata ta aka jeme, aka sa taraka, sai aka yi wannan kaimar da ita. Manzon Allah yana ciki. Qala fa kharaja Bilal bi wudu'in, sai Bilal gashi ya fito da ruwan alwala. Kalmar alwudu in an mata, in aka yi wawun ɗin ta dhamma, yana nufin alwala.
Amma in aka yi wa wawun ɗin ta fataha, yana nufin ruwan alwala. Wannan kaga sai ai fakaraja Bilalu bi wudu'in, sai ta da ruwan alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa min nadihin wa na'ilin, akwai wanda daga ruwan yake ɗiba sai ya shafa albarka, akwai wanda kuma sai wani ya shafa, kamar wannan ya shafa daga asalin ruwan ne kuma sai ya shafa daga gare shi. Shine fa min nadihin, wanda ya zuba a cikin sa kenan, wa na'ilin, da kuma wanda ya shafa daga cikin wani. Suna neman tabarruki da ruwan alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ruwan alwala yana warkar da cuta, yana ƙara lafiya, yana sa mutum yi albarka sallallahu alaihi wasallam. Dala za a kawo ruwa kaɗan, in ya sa ɗan yatsarsa a ciki, duk nan gurin kowa sai ya alwala. Ruwan da bai fi kofi ba, kai alwala ka sha. A irin wannan wata rana Abu Hurairah yana jin yunwa, ko ba zai yi roƙo ba, sai je kan hanya ya tsaya. Abubakar ya wuce ya gan shi, bai fahimci Abu Hurairah ba. Umar ma ya wuce. Manzala sallallahu yana ganin sai ya ce, a hala Abu Hurairah yunwa kake ci? Sai ƙwarai kuwa ma ya kalla ce, je gida. Aka je gida aka tara an kawo ne nono. Manzala ce a kawo wannan nonon. Kuma Annabi sallama ya ce Umar ya kira Abu Hurairah, ya kira mutanen da suke cikin masallaci. Ko ba an kawo Abu Hurairah, kai da zaka zauna a dama, tunda Annabi ba dama yake fara bayarwa, sai ka zauna a hagu. Ka kuma matsala, kuma nonon ba zai zagayo, nono ba zai zagayo ba. Amma da aka dole haƙura, yana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sahabbai in suna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce suna zama su nutsu, kai ka ce tsuntsu ne akan su, ba sa son ya tashi. In sun je gidan manzon sallallahu alaihi saboda girmamawa, tunda aka ce musu kada ku daga sauti sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce in sahabbai sun gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa da farce suke kwankwasa gida sai sallama. In ya ji ya fito shikenan, in bai fito ko su jira shi ko kuma su koma sa. Amma suka zagaye ƙofar gidan mutane, gidan da aka lallotsa su da dutse, wanda dutse zai kawai rinka gamsar ƙofar gidanka. To da haka Abu Hurairah aka zo aka ba wannan yana sha. Abu Hurairah kana sai dan leka ga nuna nan, har dai nono ya zo gurin Abu Hurairah saboda albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ba shi sha, ya sha sha, aka ce ka kara. Ya ce wallahi ya ma'aikin Allah, ko masaka tsinke babu sallallahu alaihi wasallam. Ba shi waye wannan. Har yanzu wannan kuma wannan albarkar tas tana nan da ya ce ta'amul wahidi yakfi ithnain, abincin mutum biyu, mutum ɗaya na isar mutum biyu. To ko yanzu ka ɗebo abinci ka samu wani kusa tare sai kun ƙoshi, yana isa. Amma yanzu rayuwa ko wayewa ta sa babu mutane ba sa samun wannan albarka. Kowa da dining table a falonsa, uwar gida na gama kan tebur za ta kai, ko kun cinye ko ba ku cinye ba shikenan. Amma da ga iyayenmu da kakannin ma ƙofar gida suke haɗuwa su ci abinci, sai ga mutum 10, 15, 20 ana cin abinci a waje ɗaya. A nan ake gano wanda bai yi abinci a gidansa ba. Waɗanda suke da hali sai su je su ɗiba sai su kai masa. Wasu ma a nan za su tara mai abincin ko kuɗi. Yanzu wannan falalar babu. Shi sa kullum sai kukan yunwa ne kullum. To wanda ya samu ba baya bayarwa, ya za abincin ya albarka? In kana bayarwa fa Allah ya alƙawarin zai mayar ma. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ciyar na wani abu, Allah ne zai dawo muku da shi. Kullum da kake gani mala'ika ne guda biyu, ɗaya yana magana yana cewa Allahumma a'ti munfikan khalafa, ya Ubangiji duk wanda yake ciyar da dukiyarsa to ka dawo mai da ita. Ɗayan yana cewa kuma Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Ubangiji duk wanda ya damƙe ya rowa lalata ta, cire albarka daga ciki. Amma ba ma jin wannan wa'azi. Shi sa wannan ɗabi'ar ita ta cuce mu, ta sa hatta shugabanninmu abin da muke da haƙƙi ma sai su mai da shi nasu. Saboda wannan mummunan ɗabi'ar, kowa bai saba da ya bayar ba, abin da ya saba shine ya karɓa. Shi sa sai ga suna cewa ai har da malamai ma, malamai ma akwai rowa. Dama da rowa da hasada an fi danganta ta da malamai ko? To amma da za ka karanta Saidul Khatir na Ibn al-Jawzi, ya ce ai malamai kala biyu ne. Akwai ulama'ud duniya, akwai ulama'ul akhirah. Malamai da kuma za ka raba duniya da wannan ba. Akwai malaman duniya, akwai malaman lahira. Su malaman lahira yadda suke, Wani lokacin ma wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, sukan zaɓi ɗan uwansu da abu ko da su suna da buƙata. Sannan malaman lahira yi wa junansu addu'a suke, ba sa hasada. Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Haka ya faɗa a cikin fasalin sa na 11 a cikin Sayyidul Khatir. Amma su malaman lahira na farko akwai ruwa, dan ba su aiki da wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kai bal ma su ne junansu hasada, ba su junansu addu'a, sai dai hasada. In kana da wannan sifar, to kai malamin duniya ne. Amma duk malamin lahira yana kyauta, yana ma zaɓar wasu ya biya musu buƙata akan tasa. Sannan malamin lahira yakan yi wa malamai ɗan uwansa da sauran mutane addu'a. Haka Ibn Jauzi ya faɗa a cikin Sayyidul Khatib. Allah shi da mu. Da haka fakaraja annabi sallallahu alaihi wasallam alaihi hullatun hamra, sai manzo Allah ya fito a cikin sa akwai riga ja, amma akwai ratsin baki a ciki, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad. Saboda sa kaya jazir wannan haramun, amma akwai ɗan zanen fari ko baki ko na abu, to ba laifi a sa. Ka anni anzuru ila bayadi sakai. Kun ga yanzu nan da nake baku labarin ji mai ruwa hadisin ya ce kamar ma a lokacin da manzo Allah ya fito ina ganin farin korinsa. Qala, wannan ruwan da aka kawo fatawa, manzo Allah ya alwala, Bilal kuma ya kira sallah. Kaga ja'altu atatabba'u fahu, sai na ringa bin bakin Bilal lokacin da yake kira sallah, ha huna wa ha huna, yaminan wa shimala. Inda ce hayya ala sala sai faɗa a dama, hayya ala sala sai faɗa a hayya ala fala a dama, hayya ala fala. Yace haka na gaina ta yi kira sallah. Kaga ana kira sallah ka sa hannunka a ciki, sannan wurin hayya ala sala da hayya ala fala kana juya, kana faɗa a dama, kana faɗa a wasu, kuma kana faɗa kana kallon gabas. Haka ake yi. Bayan an gama wannan, thumma rukizat lahu anaza, daga nan sai aka kafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mashi gajere, wanda wata sanda gajeriya wanda ta sai zama ƙarfe. Fa taqaddama wa sallar dhuhra rak'atayn, sai manzon Allah ya shiga gaba yi sallar azhar raka'a biyu saboda suna halin tafiya. Thumma lam yazal yusalli rak'atayn, daga nan manzon Allah sallallahu bai gushe ba yana ta yin sallah raka'a biyu hatta raja ila al-madinati, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo garin Madina, har sai da ya dawo garin Madina sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin mai yake koya mana su ne abubuwa kamar haka. Abu na farko, itiyanu ahli ilmi wal fadli ila amakin wujudihim. Wato hadisin ya nuna mana zuwa gurin ma'abota ilimi, zuwa gurin da falala, zuwa guraren da wato ake za a iya samun su don a samu abin da suke da shi ake buƙata na ilimi. Sannan hadisin ya nuna jawazul julusi wan nawmi fil qubba, irin rumfa haka ko kaima ya halatta kai bacci a cikin, babu laifi. Abu na uku, taharatul madbugi min al-juludi, duk fatar da aka jeme to ta zama mai tsarki. Yanzu ko da akuya ce ta yi mushi sai aka feɗe ta, to fatar in aka jeme ta ta zama mai tsarki, za a yi sallah a kai. Shi sa za ga ana jefe fatar rago da ana yin buzu. Da duk malami sai ka gan shi da buzu. Malaman zamani ne sai da duma, amma da malamai da sai buzu. Irin wannan akwai mutumin da yake wa kakanmu buzu na fatar sa, akai muke kwana. Mu da almajiran gidanmu hutu na ba da sa nan muke kwana. Shi sa ba wahala za ga wannan kayan kwarkwata. Haka wannan mu suke yin kwarkwata a lokacin muna makaranta allo. Sai ka tafasa ruwa, muna da dabara, ka tafasa ruwa ka ɗauki ɗan wannan ka da ya kwarkwata ka sa a ciki, za ga da kwan da kwarkwata sun taso, sai ka shanya a rana. Sai ka ɗauko kayan ka sa, za ga ba kwarkwata a ciki. Haka ake a makaranta allo. Ka san makaranta allo training ake mutum. Training ake mutum. Za ka saba da abubuwa da yawa, za ka saba mu'amala da mutane, za ka saba, za ka ci gadala. An san gadala ko? Gadala shi ne ka samu tuwon dawa Tuwon gero, tuwon masara, tuwon shinkafa, tuwon kaza duka, miyar kuka, miyar karkashi, miyar kubewa, miyar zogale, whatever miya ne. Za a samu tukunya a wanki, sai a haɗa su gaba ɗaya ciki, sai a sa kanwa, sai a yi. In kun tashi da safe, kun je kun yi karatun safe, kun dawo kamar 9 zuwa 10, ku dama da ƙarfe 10, sai ku dora, sai ku tafasa. Wallahi bala'i ne. Na sha faɗa akwai daɗi wallahi. Dan dai kawai sai dai ɗan tsamiya na ci, amma dai akwai daɗi. A ba sani ba ko zan iya ci ko ba zan iya ci ba, amma dai ai ba san ma dan samu gadalar bai. Za ku koyi zama da mutane kala-kala, masu faɗa, marasa faɗa, masu kirki, marasa kirki. Sannan kuma za ka haɗu da mutanen da za ku koyi gasa. Akwai ni abokin karatun Ibrahim, za ku karatu da daddare da shi, sai ce bari ya je bacci. Kar ya yake ba bacci yake ba. Zuwa zai shiga cikin masu mayafi ya ta tilawa, ya ta tilawa, saboda gasar da ake a lokacin. Allah ya sa mu dace. Abu na huɗu, khidmatu ahli ilmi. Ana so a rinka ma'abota ilimi hidima, domin ga shi ruwan alwalan manzon Allah ka masa ake, suka ma sa mai ake. Amma ne yanzu ba za su yi malamai hidima ba, sai a ce kai malamin da ke hazin dimin mai mota da bakin ciki yake. Ka san wani ba shi malamin Allah a gurinsa shine ganka da hula, ya ganka da jallabiya da hula ta shafe na to daga nan kai na Allah. Yau amma in zai ganka da shadda ka gogaggiya, ka yi matching dressing, na ba malamin Allah ba. Bayan kuma Qur'ani ya ce ai ado. Kawai ka nemi dukiya haram ne ka yi haram, amma in dukiya halali ce ka yi adanka. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Sannan al-musara'atu fil khairat, ana son rige-rige wajen yin aikin alkhairi. Ruwan alwalar gashi wani ya shafa, wani kuma ya shafa daga cikin dan uwansa. Abu na biyar, jawazul wudu'i bi fadli wudu'in nas, halaccin kai alwala da sauran ruwan wani, wannan ya halatta. Muna gane? Walau kana ghayrul musta'mal mawjud, ko da akwai wanda ba ya amfani da shi ba kwata-kwata, kai da na wani wanda ya amfani da shi ya halatta. Abu na bakwai, taharatul ma'i al-musta'mal, ruwan da aka yi amfani da shi tsarkakarsa, tsarkinsa mai tsarki ne. In karanta fi musamman risala, akwai za a gama ruwan da yake musta'mal ne da wanda ba musta'mal ba, kuma da hukuncin su. Abu na gaba, iltimasu barakati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mutane su ringa neman albarkar annabi sallallahu alaihi wasallam. Iya daga cikin neman albarkar sa shine ka ringa mai ladabi. Akwai maganin da bai kamata ka ringa faɗa ba, ba daidai ba ne. Shi manzon sallama duk maganar da zaka faɗa a kansa sai kayi ladabi, sai kayi kara. Ba wai kamar yadda zaka yi magana akan kowane gama gari ba ne. Ko da maganar haƙƙinsa daidai ne, to sai kayi ladabi. Da Allah mun gane? Ba za ka zo ka dinga faɗa magana akan annabi sallama kawai kamar yadda kake magana akan gama gari ba, zai yi ba. Allah fa, Allah da shi ne ya halicce shi dan ku koya mana ladabi. In zai kira manzo Allah sallama baya kiransa da sunansa, baya faɗi sunan annabi sallama. In ka ga ya faɗi sunan annabi sallama, labari yake bayarwa. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, wannan labari. Ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Kaga wannan duk labari. Wa kafa billahi shahidan Muhammadur rasulullah, wannan labari. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, duk wannan labari. Amma in Allah zai kira annabi sallama da harfin nida, da harfin da yake nuna kira, sai dai ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhar rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Sai dai kira shi da sifa amma ba da suna ba. Haka annabi Allah an yake masa. To kai ya zo ka rinka kiransa kai tsaye. Wani ma ya zo yana zikiri yana Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. Wannan ai rashin ladabi ne. Ai ko wani abokin ka ne gan shi a ƙofar gidan ku yana kiran sunan babanka yana haka, ka san akwai matsala. Za ka ce wannan ai rashin mutunci ne. Muna gane ha? A ce kamar sunan mahaifinka Uthman, Kawai wani yaro ya zo kuma gidan yana Usman, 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 akwai rigima. Gari na hawa ba za ka ci. Manzala za ka faɗe shi da nutsuwa. Shi sa Allah ce masu zuwa bayan gidan Annabi su kira shi ce ya Muhammad. Yace innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Ladabi ne. Shi sa aka ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku rinka daga sautin ku sama da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi ana kiransa Thabit ibn Qais. Da aka saukar da wannan ayar la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, shi kuma yana da irin babban muryar nan, kasa cikin mutane wanda aka ji muryar sa gwarara haka. Yace to tunda fa aka faɗi wannan, shi ba zuwa masallaci dan da yadda zai kasa da muryarsa, wallahi ta Annabi ta fi tasa kyau da siranta da daɗi. Shi ba zai je rinka daga sauti. Manzo Allah ya duba, ya duba, bai gan shi ba. Ya ce na Thabit ibn Qais? Aka ce ya jima bai zo. Ya ce aje a dubo shi. Da ya je sai ya faɗi wannan problem din, ya ce ni ina da katuwar murya, an ce kan daga sauti sama da sautin Annabi sallama, shi yasa ba na zuwa da kan ne laifi. Manzo Allah ya ce a kira shi. Ya je ce Thabit ibn Qais, ai kai banda kai, sannan kuma ina yi ma bushara da aljanna. Ke girma manzo Allah sallama ba abin da zai kai ka sai aljanna. Amma wani gani yake burgewa ne ma ya rinka faɗar wani abu irin akan Annabi sallama, wai shi ya waye addini.
Har da kirari ma.
Eh, gani yake ya waye addini. To duk addinin da babu ladabi ga manzo Allah sallama, wallahi wannan ba addini ba. Sai an girmama shi, sai an mutunta shi. Da haka da iya daga cikin abin da hadisi ya koya mana shiddatu mahabbati wa ta'zimi sahabati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tsananin ƙaunar da sahabbai suke wa Annabi da kuma girmama shi. Sannan wannan hadisi na ya halatta a sa jan kaya matakar yana da zane-zane na wata kala. Sannan bayanu sifati izarin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya siffanta mana yadda manzala ke sa kwarjallansa har ana iya ganin ƙaurinsa. Abu na gaba, ya halatta kalli ƙaurin wani amma idan an aminta daga fitina. Abu na gaba, annabi ila man yuqtada bihi li yutaba ala fi'lihi al-hasan. Idan mutum yana yin wani aiki na alkhairi, ka kalle shi dan koyi wannan kyakkyawan aikin nasa. Abu na gaba, istihbabu taksiri thiyab ila nisfi saqi. An so, ba wajibi ba, mutum tufafin sai zama kamar daidai ƙauri. Abu na biyar, mashru'iyyatul adani qabla salati fi safar wal hadar. Halaccin yin kiran sallah kafin lokacin tayar da sallah a lokacin tafiya da lokacin zaman gida. Abu na gaba, mashru'iyyatu idarati ra'si yaminan wa shimalan inda hayya alatayn litablighi sauti lil ba'id. Halaccin hayya ala sala da hayya ala fala ka ringa juyawa dama da hagu dan abin ya je zuwa ko ina. Sannan abu na gaba, istihbabu i'dadi sitrati qabla dukhuli fi salat. Wato shari'a ta nuna a samar, an so a samu sitra inda gurin da mutane suke wucewa ne kafin a fara sallah. Abu na 18, mashru'iyyatu sitra. Shari'a ta nuna lalle a samar da sitra. Abu na gaba, sitrar ta zama kamar sanda ko sama da haka, gajeriyar sanda ko sama da haka. Abu na 20, a halaccin sallah mai raka'a huɗu a da ita biyu biyu a halin tafiya. Abu na gaba, a halaccin yin ƙasar har sai mutum ya dawo cikin garinsa. Abu na gaba, an nasaqa laysa bi aura yuhramu an-nadru ilai. Auri ba al'aura ba ne da ya haramta cewa a gari inda na namiji ne ba na mace ba, amma ƙaurin mace al'aura ne. Muna gane? Abu na ƙarshe, ghairun nabi sallallahu alaihi wasallam la yulhaqu bihi. Duk wanda ba annabi ba, to ba a sadar da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yutabarraku bima'i wudu'ihi wa bi atharihi. Balle ma a ji ana neman albarka da ruwan alwala wani ko wani abu da ya bari. Misali, Annabi zaka nemi albarka da ruwan alwalarsa ko wani abu nasa da ya bari a duniya. Dala mun gane? Amma wani ba za a mai haka ba. Ba za a je a samu wani shehi ya lura kai kuma ka ce za ka sha ba, to ka zama ƙazami. Ƙazanta ne. Yau wannan ƙazanta ne. Annabi shi kaɗai ne a cikin bayi za a yi wannan. Dan ba mu rawaito cewa ana yi wa sahabbai wannan ba. Ai sahabbai sun zo da tabi'ai ko? Ba a rawaito tabi'ai sun yi wa abin nan ba. To da haka dai maganar sa jajayen kaya, in dai da zane, tunda manzo Allah ya sa wanda yake da wani zanen wani kalan a jiki, wannan babu laifi. Ibn al-Qayyim ya kawo hadisai da yawa a cikin littafin Zadul Ma'ad. Amma riga jazir Wando jazir wannan haramun ne a sa, amma da zanen baki baki ko farfari ko wani kala, wannan babu laifi a sa. Kuma wannan shine ƙarshen karatun mu a yau. Duk abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu.